Yanzu dai labarin Hassan Makeup shine labari mafi yawo a masana'antar Kannywood da wajen Kannywood, inda mutane ke ganin cewa matan Kannywood suna tururuwa zuwa wajen Hassan Makeup. Shi dai kansa Hassan Makeup ɗin ba a sati 2 ba da ya shigo cikin ita Najeriya, inda ya je wani buki da aka yi a jihar Kano. Bayan ya kammala bukin da ya kawo shi, ya koma can ƙasar tasu ce matan Kannywood suka dinga tururuwa don kai masa ziyara. To, har dai zuwa yanzu mutane suna fassarori magana daban-daban, kalamai kuma kala-kala, iri-iri kuma daban-daban. Inda wasu ke ganin cewa ba wani abu ne yake kai matan wajen Hassan Makeup ba, duba da yadda har yanzu dai irin mutane ba su ɗo shi Hassan Makeup mutumin kirki ba. Inda wasu ke ganin cewa shi Hassan Makeup to kawali ne, inda kuma wasu ke ganin cewa ɗan daudu ne. Inda wasu gefe kuma suna ganin bai kamata a ce matan Kannywood suna kai ma Hassan Makeup ziyara ba, inda kuma wasu ke cewa to ai duk suna halin su ɗaya. To, ga dai kaɗan daga cikin bidiyon matan da suka kai ma shi Hassan Makeup ziyara a can ƙasar tasu.
Arman zakara mata da miji. Wai ta zo ganin na batar lahiya. Yau Allah ya yi abin. Gani ga mutum ya ta kari. Ayya! Ga aminci Samha ta zo wuri na. Samha? Gani ga sarauniyar kwalliya ta arewa kuma ambassador.
To, har dai yanzu babu wani dalilin da su matan suka fito suka faɗi wanda shine dalilin da yasa suke kai ma shi wannan Hassan Makeup ɗin ziyara. Duba da hakan ne yasa sauran mutanen gari da kuma mutane masana'antar Kannywood suka fito suka fara zargin waɗannan matan da suka kai ma Hassan Makeup ziyara. To, har da yanzu mutane na nan na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan abin da ya faru. Inda su matan da suka kai ma Hassan Makeup ɗin ziyara har yanzu ba su fito sun ayyana sun mayar da martani ba ga yadda mutanen ke musu magana. Inda hakan ya sama zargin nasu ya hakan ya sama mutane suka ƙara zargin nasu. Duk da inda wani ya ba da dalilinsa na cewa shi dalilin da yasa ya ƙara suke zargin waɗannan mutane, duba da yadda sun yi magana kuma su matan ba su fito sun ka mayar da martani ba. Duba ya ce kwasan matan Kannywood ya san su ne da rashin haƙuri, idan aka yi musu wata magana da ba ta gamshe su ba za su fito su mayar da martani. To, har dai ila yanzu cikin jerin matan babu wadda ta fito ta tanka masa kuma ta mayar masa da bahasi. Inda shi ma wani ya ƙara da cewa ba dole ne su yi iskanci ba, inda ma suka cin mai suka kai mai ziyarar, idan an diba an gani to a cikin hotel ne. Dole nako ya ƙara da cewa shi mutane ma na ba sa mamaki, ai kamar shi Hassan Makeup ɗin da 'yan fina-finan 'yan jimma ne da ɗan jimmai. Inda wani ya ƙara cewa to duk ko dai menene ma suke aikatawa, to kamata a ce muna musu addu'a Allah ya shirya su, ba mu dinga neman su da tsinuwa ba ko wani abin makamancin haka da bai kamata ba. Inda shi ma wani ya ƙara da cewa to gaskiya hakan ya kamata a ce muna yi, inda a ce muna yin haka muna yi ma waɗanda suka samu irin waɗannan matsalolin addu'a, to da abin bai citura da ya citura yanzu haka ba. Inda wani ya ƙara da cewa ya dai kamata a ce duk abin da mutum zai faɗi ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Ɗayan gefen kuma shi kuma wani ya fito masa raddi ya ce su ba za su faɗi alkhairi akan 'yan fina-finai ba saboda an sha musu magana akan abubuwan da suka yi kuma ba sa gyara halayensu. Ya ce su dai za su roƙi Allah Ubangiji ka raba su da irin munanan halaye irin na 'yan fina-finai. Inda wani ya ƙara da cewa babu wani gyaran hali da shi harkar fina-finai ka yi, tana dai ƙara gurɓata tarbiyyar 'ya'ya ne maza kuma da mata. Ya ƙara da cewa su dai suna roƙon Allah Ubangiji ka wace masana'antar Kannywood da mutanen cikinta, saboda za su ƙara gurɓatar da tarbiyyar ɗiya mata kuma da maza. To, kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne daga tashar ku mai farin jini, Awa 24 Kannywood. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure ka mana subscribing kai. A ɗayan kuma gefen, shahararren ɗan TikTok ɗin wanda aka fi sani da S Guyson ya hito ya ayyana cewa shi bai ga laifin 'yan jarida ba don ba su ɗauki zanga-zangar da mutanen Arewa suka fito sun kai ba a ranar samun murnar 'yancin kan Najeriya. Ya hito ya ƙara da cewa shi baya ganin laifin 'yan jarida, ya fi ganin laifin babban mawaƙin nan na 'yan siyasa wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara, inda ya hito ya ayyana cewa Dauda Kahutu Rarara yana hito ana faɗin gaskiya da ƙarya akan su 'yan siyasa, amma lokaci ya yi da ya hito ya kamata ya hito ya ayyana matsalolin da ke damun 'yan arewa, amma ya yi shiru. Ya ƙara da cewa ya kamata a ce mu 'yan arewa mun falka kuma mun gane abin da waɗannan mutane ke nufi da mu. To, ga dai kaɗan daga cikin maganganun da shi S Guyson ya yi.
Yawanci jama'a da ka kuke tunani, wallahi ba da ƙwaƙwalwa ba. Ni ba zan ji haushin BBC ba.
Ko Arewa ko Free, kai duk wani kafafen yaɗa labari ma, dan bai ɗauko zanga-zangan mu ta Arewa Mu Farka ya yaɗa ba, wallahi ba zan ji haushin sa ba, saboda ni Rarara zan ji haushi. Ya iya ɗauko ɗan siyasa, ko in ce 'yan siyasa, da waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba, ya faɗi ƙarya da gaskiya, ya faɗi nagartarsu. Amma idan ƙasar suka sa ta a matsala, ba zai iya gaya musu gaskiya ba, kamar yadda yake faɗan ƙarya da gaskiya, ya faɗi nagartarsu. Kamata idan suka sa ƙasar a matsala ko kuma suka sa garin a matsala.
To Allah Ubangiji ka sa mu dace. Duka duka nan mun ka zo ƙarshen waɗannan labaran. Gada ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana iya kai mana subscribe. Mun gode.